Kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gwada tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri ne bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin.
Matafiyan mu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Masu neman aure maza da mata Allah ya ba su, masu neman haihuwa Allah ya ba su, ya ba su kuma zuri'a ta gari. To masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Bauchi, Sokoto, Zamfara, Asma'u gida gida, Universal Baby Nice taku, kuma mun ƙara dawowa cikin wannan shiri tare da abokanan tiritiri. Malama Asma'u daga unguwa uku, barka da sauka.
Barka ka dai masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan rana ta
Laraba ba ta bawa ranar samu da sa'a. To a hannu guda kuma muna tare da abokiyar aiki ita ma.
Assalamu alaikum masu sauraro, Farida Bello Ahmad, ya muka ji da yanayi na sanyi.
Lalle ka a to ko sanyin ne ba sa kika shiga wani halin tunani.
Ta yi slow ba?
Eh, ga kuma jikan alfaka, malam jikan alfaka.
To, masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Adam Ahmad Ahmad.
Ta.
Ya ji gyara.
Wanda aka fi sani da Adam Jeta. Tunda yau muna tare da Asma'u Sadiq Abdullahi.
Mai Kano da Kaduna ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
Haka abin yake to. A masu sauraro, kamar yadda muka zo muka zauna kullum ina faɗin cewa shi wannan shiri fa bulaliya kan hanya ce. Kuma har yanzu muna tattaunawa ne ga wanda ya biyo mu a wannan shiri tun daga ranar Litinin har wannan rana ta Laraba. Muna magana ne akan batutuwa da suke faruwa na yanayin wasu daga cikin al'umma da suke cutar mutane ta hanyar hanyoyi da dama, na abin da ya shafi harkar online, na abin da ya shafi harkar wayoyinmu, na abin da ya shafi harkar air transfer, da abin da ya shafi harkar ka kawo kuɗi a yi maka kuɗi. Da wannan dama ka san abin da ka dosa.
Gaskiya.
Da harka a zo a gaya maka cewa ga abu, ga sana'a, ka kawo mutum kaza za ka samu mutum kaza. Ba zan manta ba jiya kun ji wanda ya zo a fujajen ya ce shi wallah ko ganewa ma baya yi, yaran ma sun daina zuwa makaranta sakamakon wannan wuru-wuru da aka yi. Sannan abin da ya ja hankali na ya bani tsoro ya ban firgici shine mafi akasarin waɗanda suka yi min magana jiya bayan an gama shirin na tsorata a takwara. Abin da ya tsoratar da ni shine kusan za ki ga ha'incin da 'yan uwansu aka yi musu.
Haka ne.
Akwai wanda ya ce an mai na masara. Dan uwan shi zo gaya mishi cewa za su shuka masara. Aka je aka shaci gona aka nuna masa. To shi ba shi da ilimin wannan. Ya kamata a ce ka sami ilimi, kamar yadda muke magana, idan mutane sun shigo karkarar ku ko sun zo inda kuke sun kawo muku wani abu, suka ce ga wani abu an kawo na ci gaba, to ku nemi masu ilimin wannan guri. Dole akwai wanda yake a waye, akwai wanda yake da ilimin wannan abun, zai san abin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba.
Ƙwarai ma kuwa.
To a irin haka ya ce wallahi, ya ce Asma, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ya ce wallahi ya cuce shi akan harkar masara naira miliyan 3 da wani abu.
A'a.
Ya asararta.
Subhanallah.
Ba maki ba kuɗin ba duka ne nashi ba ma.
Ya ce to abin da zai baki mamaki, da ya magana ma ya ce wai zuwa yake yana faɗi yana cewa wallahi Allah sai ya raunata shi. Sai ya shi wanda ya cuta fa.
Cutan hali.
Eh, shi waye waye, shi bai isa ba, ba shi da kuɗin da zai cuce shi. Shi ce ya ce kin san me zai baki tsoro? Ce wallahi shi yanzu, ya ce wallahi gara ya zauna da yaran da bai san ma me suke cewa ba su kashe shi akan zama da wannan dan uwan nashi.
Tunda ba abun da bai gani.
Yace saboda ya ce furcin da yake shi yanzu tsoron sa ma yake ji, baya ma irin, ya ce shi yanzu abin da ya magana ma, da yana kasuwanci a garin nan, kuma yana dan wasu kasuwanci a wani garin haka da ya ba a garin nan ba. Sai yake gaya min cewa baba su mahaifiya da ta haife sa ta ce ma ya tarkata, ya tarkata ya yi nesa da shi. Mahaifiyar ku a ce ta yi maganan nan, ya tarkata ya yi nesa da shi, saboda farcin da yake yi ya riga ya yi zalunci, kuma an gano ya yi zalunci. To kuma shi ne yake so ya wani borin kunya, a cikin borin kunya kuma yake so ya wata aika aikan kuma.
Yanda ya faɗi nan zai iya.
Wallahi zai iya, tunda dai har bai yi imanin cutar dan uwansa ba ba.
Tunda ya damfari ɗan Gaskiya zai iya.
To yanzu abin da yake damun mu, damfaran ma ta tashi daga kan wasu daga wani guri su zo su yi dan uwanka, shaƙiƙinka, ko wani aminin ka da ka yarda da shi, ko wata ƙawarki da kika bata amanna, ko wani abokin aikin ki da kika aminta da shi, ko wani zaki ga
Wallahi zai iya. Shaƙiƙinka wanda Wallahi. Haka ne. Haka ne.
Na kusa dai.
Na kusa kusa.
Kusa, Wanda in cutacce baka kawo shi akan ta.
Dan Allah Ya kamata al'umma mu kula da waɗanda suke zaune da mu.
Kwata-kwata ba za ka tunanin zai cuce ka ba.
Duk mutumin da baka san mafarinsa ba, baka san inda zaka same shi ba, baka san gidansu ba, baka san ta ina ya fito ba, to wallahi ka guje shi, ka yi nesa da shi.
Ba abin yarda.
Gaskiya ne.
Saboda idan ya tashi ya yi maka wata ta'asar, wallahi tallahi sai ka rasa inda zaka yi da rayuwarka.
Ina za ka samo shi? Wallahi.
To waɗannan abubuwan takwara sun yi yawa.
Wallahi tallahi kuwa. Wallahi akwai su da yawa ga su nan wallahi.
Sun yi yawa.
Sai sa yanzu ki ga yadda ta yi karanci saboda irin wannan. Wallahi kamar na san ki a gari ba kin ga ba yadda dan uwa ke ƴar uwa ta ce ta jini.
To in dai za ku fito ciki ɗaya da mutum ya maka wannan abun, yaya za a yi ka yadda da wani kuma?
Mun shiga. To. Shine ai.
Ai ba zai yiwu ba.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Dole ne rashin yadda ya shiga tsakani.
To ai irin abubuwan da suke ta faruwa kenan, shi yasa har kullum wato yanayin da zaki duba zaki ga waɗanda suke cutar mutane, ai mafi yawanci zaki ga ai mafi yawanci wanda aka amince da su ne.
Su ne fa.
Ai kin san cuta fa, idan mutum ya cuce ka, mafi yawanci ba wayo ake maka ba. Yanzu kin zo min da kasuwanci, za mu kasuwanci ni da ke, ni na san cewar ha'inta ta zaki. Yaya zan ɗauki wato abu na ɗauka yanzu in baki ko kuma kuɗi na in wannan? In dai kika ga an cuci mutum mafi yawancin lokuta, to ya yadda da kai ne, kai kuma sai ka ci amanar wannan yadda da ya yi maka, kai kuma ka cuce shi.
Dama yawanci haka ne.
Ba wai wayo ba ne ba mafi yawancin lokuta.
Ba wayo ba ne ba dama.
Su saboda haka shi yasa mutanen da ake tare da su a koda yaushe, za ka ga koda yaushe yau kana tare da mutum wannan, gobe kana tare da shi, ka zo ka ce masa ga wani abu, saboda aminci da kyan zuciya da yake da shi, sai kai ya baka dama ka je ka gabatar da wannan kasuwancin, ya baka wannan abin, ya yadda da kai.
Saboda ya riga ya yarda da kai ba.
Kaga harkar kuɗi?
Ba wai dan ka fi shi wayo ba.
Kaga harkar kuɗi, me yasa da yawa ake magana da harkar kuɗi da harkar misali ka ba mutum ka ce ya riƙe maka amana musamman akan kuɗi.
Wallahi.
Ƙwarai ma kuwa.
Ana yawan magana cewa kaka yadda da mutum. Ba wai an ce ba mutanen arziki ba, akwai mutanen arziki.
Wallahi.
Amma ki kula da cewa iko iyaye na da, iyaye kakanninmu da komai, su ma akwai irin cutar da aka yi musu.
Sosai ma.
Amma ba irin wannan ta zamanin ba.
Gaskiya.
Saboda ita ta wannan zamani an riga an waye.
Ƙwarai da
Kowa yana ganin yayi ilimi, ga wayan nan zai shiga, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ba abin da ba abin kuma abin da zai ba ki mamaki, yanzu wani abu da ake ma ya kamata mutane su kula. In ka shiga a social media ko Facebook ko TikTok, whatever dai a cikin wannan abin da ake platform ɗin nan da ake, zaka ga mutane kamar ke an san ki ko sai a kirkiri sunanki.
Abubuwan,
Kawai sai a ce wai kina da wata ƙungiya mai tallafawa marayu ko mai kaza ko mai kaza, mutane su ta tura kuɗi suna ba da kuɗi, ko kuma a zo a ce misali kina neman wani taimako ko wani abu. Shi yasa da yawa na faɗa, ni ba ni da wani shafi ma a
Ai shi yasa shahararru suke shan wahala.
To ai yafi sauƙi saboda ana amfani da wannan ne a cuci mutane.
Kowane shafi da ke sani, shafi ɗaya ne wanda nake Asma'u Sadiq ɗina, wanda da abubuwa na award award da komai da na sassaka akai. Shi ma da aka shiga wancan rigi, wani ya buɗe Baby Nice O2, Baby Nice wane ne, wani waye, Asma'u waye, da aka shiga wannan rikicin da waye, duk kowanne sai na rufe, sai na tsira, babu wani da nake wani abu kan wani ma ya je ya buɗe wani shafi ya je ya ce ko zai yi cuta ko zai yi zalunci.
Hanyar cuta ba?
Duk wanda ya ce maka wai ya gani wai a Facebook ni ce a Facebook, ba ni bace ba.
Gaskiya.
In ka ji ni a gidan rediyo ya ishe ka, a gidan rediyo ni ce a gidan rediyo.
Gaskiya.
Amma a wani shafi ko wani abu, in ka ga wani shafi da ne wani activities ko wani abu na Dala ne, Dala FM, in ka ga ne wani abu na saka, Dala ce. In ba Dala bace, wani abu daga Dala aka ɗauka aka je aka saka a wannan guraren. Kin kaga da akwai shirye-shirye da muke na TikTok da muke dan yoyi muke sassakawa, da na ga mutane ma kawai duk inda ka je sai su iba su saka a nan, su kwasa su zuba a nan. Shi ma dakatawa ne na tsaya cak.
Shikenan kawai duk wanda ya
Duk wanda ya ga wani shafi ko na kaza, ba ma ni ba, kowane shafi kake tare da mutum kaga abin yayi yawa, wancan ya buɗe wannan ya hada wani shafi wai Asma'u yar gayu.
To.
Kuma hotuna na aka je aka ɗiba da yawa.
Aka je aka zuba a Hakan ake yi.
Aka je aka zuba. Wanda nake ina aiki ma duk zaki ga an ɗiba an zuzzuba. Wani ɗan bidiyo da nake, akwai wasu mutane da yawa wanda suna da ɗan nambobi na, wani lokacin da ɗan yi ɗan status ina yi wa gaba ɗaya riƙe su nema. Da in na ɗan yi ɗan abu za su ɗauka su saka su yi waye, kin gane? Ba wai wannan abun ba yi ba ne matsala, a ɗauka a je a yi ta ƙarya da kai, a riƙa karɓar kuɗaɗen mutane.
Gaskiya shi Gaskiya ne.
Ana cutar su, ana musu, ana Kuma yanzu wannan abun yayi yawa. Ko an san ka ko ba a san ka ba, za a ɗauki, tunda an san kana da mutane, ke yanzu nan sai a ɗauki lambobin ki, ƙawayenki da abokananki da kuke magana da su, duk sai a je a bi su a gaya musu a ce gashi nan kina neman taimako, kina neman wa.
Wallahi yayi yawa, shi ake
Akwai wata ta gaya min cewa ita aka ce wai tana neman taimakon makaranta, ta ni na gama wata makaranta, makaranta kuma nake, ta ce ni na yi girge na yi masa wata makaranta kuma ni nake.
Kuma yanzu ba wato shi yasa duk waɗanda suke
aiki nake, an ce mu tallafin makaranta nake nema.
Shine wallahi akwai da shi kin ga aka hakin din WhatsApp din shi. Shi ma sai aka dora matar shi tana asibiti, za a mata operation na haihuwa, dan Allah dan Annabi na neman taimako ga akawun nan. To inda Allah ya ba mu shi daga cikin su basira, sai ya kira nan shi.
To ai wancan lokacin ni ma abin da aka min kenan da ban kira ba.
Wallahi shi Allah sai ya kira nan da ya kira nan yake cewa wane ya aka matarka tana cikin wani yanayi ba sanarwa, ya ake ciki yanzu? Sai ce matata kuma ya ce eh gashi nan ka saka a WhatsApp ɗinka kana ta neman taimako, kana cikin wani yanayi na neman taimako. Ya ce shi wallahi tallahi kawai an yi haki din akawun din shi na WhatsApp, amma shi wallahi matar shi tana gida lafiyar ta kalau wallahi.
Ni kin san
Shi bai san wannan damuwa ba.
Kullun hanyoyin damfaran nan, hanyoyi Kullun ƙara
salo salo.
To ai albishir, in dai ana rayuwa hanyar laifi, shi laifi in dai ana raye da mutane a duniya ba za a daina Kullun yin shi ake.
Sai an bullo shi ba. Karuwa ma yake.
Karuwa yake.
Ai ƙarshen duniyan tana matsowa iya karuwa.
Waɗanda suke aikata laifin su ne su ji tsoron Allah. Sannan kai kuma wanda kake ganin cewa wannan laifi ne, kai kuma sai ka kaushe masa, sai kai taka tsantsan da waɗanda za ka yi mu'amalar rayuwa da waɗanda za ka zauna da su, saboda mutane ne za ka zo ka zauna da su ga sanan kullum ne ma suke su gane ya kake.
Wallahi akwai wani yaro fa shi kiransa aka a waya, aka kira shi a waya, sai aka ce masa ga wani yana neman taimako, yana cikin wani hali, waye waye, za a yi mai kuɗi, ya tura akawun ya je ya tura kuɗi. Yaron nan ba shi da yanda zai samu kuɗin nan, ba shi dalilin kuɗin.
Sai ya samu kuɗi ya kai a yi masa kuɗi.
Ce wai samu kuɗin ya kai, sai ya ce ba shi da kuɗin, ba shi da yanda, sai aka ce wai ya siyo biredi, siyo biredi ya sa a leda ya tafi gurin mai POS. Irin alamar kaman kuɗi ne kin ga a leda. In je gurin mai POS ɗin nan suka turo masa namba akawun da zai je ya ba mai POS ya tura kuɗi. Wai idan mai POS ya tambaye shi ya ce ina ba ni kuɗi na tura, yana buɗe leda wai zai wani biredin ya zama kuɗi, sai ya lissafa mai POS ɗin. Shi kuma yaro kawai ya je Wallahi kawai ya je gun mai POS, ya je
Biredi ya zama kuɗi.
Ya je ya kai mai biredi.
Ya je ba shi akawun, mai POS ya tura kuɗi 250,000.
A ban ya ba ya fara, sai da ya fara tura shi bai ga kuɗin ba, ko biredin ya gani ya
Shi mai a POS kawai da ya gashi da leda da ya zo ya ajiye, sai ta yi Allah ga akawun ka tura min wannan kuɗi.
Shi ma yayi kuskure.
To
Ai sai
To ai kaga wannan ma hikima ce.
Wallahi.
Misali na zo da leda ta, nace da Allah ga account tura min, ina zo na fa. Kuma ga leda ta, zai a iya tura min mana.
Za a iya turawa.
Tafiya ne.
Ana yi yawa.
Ana gama ban kuɗi ko?
Kuma shape in biredi kan ai in ka gani a leda kan ai an tara kuɗi.
A su Farida an iya riƙe kuɗi. An ga wani shape ɗin, to mutane mu ne shape ɗin biredi magani.
Ai Akwai faɗi a biredi ya.
A ba maki biredi an ga mai kala wanda zai nema ne. Wallahi ya je wannan abin mai POS ce ba ni kuɗi, yana duba ya buɗa ya gani biredi yana a leda bai bai kuɗi ba.
Ba su canja ba.
Ta tashi kuma kaya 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 har
Allah ya sa mu dace. Kun san ana ciki da shirin nan sai ga shi wannan ramin ya sai rida. Malami malami gashi nan, dan kasuwa dan kasuwa gashi nan dai, dan jarida jarida dai gashi nan ko ina tela tela.
Shine ne.
Haka dai. Shi kansa Ismail, me kace sunan ka full? Saboda na ce a daina gaya min sunan da ba.
Ismail Abdullah Adam.
To Ismail Abdullah Adam, wanda kuka fa sani da Unique Fashion Designer, duk da yanzu dai yana na ɗinki, wallahi ban daina ba.
Ai ba za a daina, inda ana raye ba za a fasa ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya tun jiya zuwa shekaran jiya da shekaran jiya da yau ga baki ɗaya ina sauraron ku kuma ina jin abubuwan da aka tattauna. Har na fito zan wuce office again, kawai sai na yi kwana na dawo saboda ni ma in zo in tofa albarkacin baki na akan abubuwan da ake tattaunawa. Na farko ni abin da zan kira ga 'yan uwana ga baki ɗaya, an ce zafin nema baya kawo samu, kuma sannan duk wanda ka gani a rayuwa tun kamun ya zo duniya an riga an rubuta arzikinsa da talaucinsa. Fafutuka wai don kai kuɗi ko ka samu kuɗi duk ba shi ba ne. Na farko abin da zaka duba ka gani, in zaka duba ka gani ga baki ɗaya 'yan yatsunka ba daidai suke ba, wani ya fi wani. To haka zalika dole wani ya fi ka, dole ka fi wani. Duba da irin wa'annan abubuwan, son zuciya da yawa yana zuwan mana akan harkokin da mu matasan mu tuntuna ake ta zagin mu, ake gaya mana mun zama ci ma zaune, kawai muna zaune a gado a gida za mu yi kuɗi. Kuma hadisin da ake faɗa ake cewa wai Allah ya ce ka tashi in taimake ka, ba hadisi ba ne, magana ce ta masu hikima. Dole sai ka jajirce za ka zama wani. In za ka duba ka gani a yanzu inda ake cikin wannan tsitsitsi na rayuwa ɗin gabaki ɗaya, kowa ya zama ɗan kasuwa, kowa kuma son kuɗi yake. Saboda me? In za ka duba ka gani bukatun sun yi hai kuma samun yayi ƙasa. To shi isa za ka ga an buɗe damar da za a ringa cuta kala-kala. Ba na taɓa mantawa a shekaran jiya muna batu na wannan abubuwan, akwai wani salo da mutane suka fito da shi a wajen masu POS. Ni an yi wa ƙanina, kuma abin mun tattare sun har yanzu ba mu gane ba. Na farko yanzu za ka ga kai mai sana'ar POS ka lura, ko kuma duk wanda za a ba POS a ce samun pin ɗin a gashi safin ɗinka, to kai ƙoƙari ka kula da wanda zai yi yawa yake danna wannan abin. Saboda me? Salon da suke kamun yayi wannan approve ɗin, ko babu kuɗi a akawun ɗin, kawai sai ya sauri ya cire, sai ya printing ɗin takarda. Kaga kai baka hango yayi approve ba ko bai approve ba, kuma kai ga baki ɗaya. Saboda me? Akwai ATM ɗin da in aka baka ka san ba sa failing, ka tabbatar yawanci da kuɗi a ciki, ba sa rasa network sosai. To haka sai da ya yage wannan takardar ya komai, ya lala kuɗi ya bashi, wallahi kawai yana duba balance ɗinsa kawai sai ya ga zero, ba ban da ya shiga. To kuma sannan zaka ga yanzu majority zaka ga wai mutum ya je zaka sai abu a wajen shi, zai ce babu takarda da zai printing. To kai kakka kuskura ka cire, kakka yadda ka cire ATM ɗinka daga cikin POS ɗin har sai ka tabbatar ka ga yayi approve, tabbas kuɗin nan ya shiga, tunda babu takardar da zai ma printing. Ko ni a satin nan na yi zirga-zirga banki akan wa'annan abubuwan da yawa, saboda me? Na fitar da kuɗin gashi bai fita ba, kuma gashi an kwashe, kuma na je bankin na je da takardar gabaki ɗaya ban samu.
Ismail, a wannan gabar da alabarin dan ƙara wani abu iri ɗaya, kusan iri ɗaya da wannan ɗin. Idan suka je da katin, yanzu yadda suke yi, za su je da katin su gwanaye ne wajen iya saurin dannawa su sutale ka. Za su ba mai POS katin su ya fara ya danna musu. Misali sun ce za su cire ₦100,000. Idan suka cire ₦100,000 nan, sai aka ba su, shi mai POS ɗin ya danna ₦100,000, kaga sai ya ba su saka fin ɗin nan. Idan suka zo gurin saka fin ɗin nan, kafin su sa fin ɗin sai su danna back. Idan suka danna back, sai su je su samu 100,000 nan su rage mata zero, sai ta dawo 10,000.
Idan ta da 10,000, sai su baya, sai su baya, sai su je su danna fin din, sai su fitar. Kai ka gani, ka riga ka danna, ka ba su 100,000, ka danna 100,000 ne za ka cire daga account ɗinsu. Su kuma sun yi baya, sun rage zirka, ya koma, ta koma 10,000. Sai a cire takarda, kai kuma kana cire takarda, daman ka ba su, daman da 100,000 da 10,000 suna ɗan kamanceceniya.
Zero ne bambanci.
To yawwa, to shikenan.
Zero ne,
To kaga wannan abin yanzu an fi yin sama. Saboda haka duk masu sana'ar
Sun tura maka 10,000, ka ba su sun baka, ka ba su 100,000.
Iyi, kai ka cire 10,000 daga account ɗinsu, kai kuma ka irga 100 ka ba su. To saboda haka back suke dannawa in ka
Kuma kuɗinka kuma na ciki ba.
Kai kuma kuɗinka na ciki.
Gani ya ragu.
Ai
Za ka kai ɗan kaɗan ne ya shigo, kai za ka ɗan kaɗan ne ya shigo.
To ai abin da kake faɗa abin da kake faɗa haka, zaka ga wajajen POS na da in ka zo zaka cire koda 10,000 ne, sai ka yi rubutu, ka yi sanin a takarda, ka yi waye da sauransu, ka sa lambar wayar ka.
A kai ka sa number waya. Kwarai da gaske.
Su duk wannan na da mun sani, amma saboda matsalar cashless da ta shigo mana, mutane ba sa an sauka daga wannan dokar.
Sauri, ai kowa sauri yake yi tafi.
Kuma sannan zaka duba ka gani yanzu gidajen mai suna ta complain akan wanda zai zo ya ce ga ai masa full tank, sai ya bada katinsa da waye da sauransu. Saboda gidajen mai akwai wa'anda suke magana da yawa, mutum an masa full tank ya ci birki ya gudu da motar. Kin gane? Sannan kuma irin wa'anda masu sai da fetur ɗin nan, haka kawai mutum zai zo, ni na gani a nan Sabuwar Gandu, ya zo ya zuba masa galan 3, me dan bumburutu ne, ya zuba masa galan 3. Mutumin nan, Wallahi mutumin nan daga transfer wallahi ya gudu, har yau bai dawo ba.
Kwashe masa.
To kaga irin wa'annan abubuwan zalunci ne.
Zai dawo a lahira ne.
To irin wa'annan abubuwan, yawa, irin wa'annan abubuwan, dan Allah dan Annabi mu kira kanmu da kanmu.
Yana ganin ya ci bilis.
Na farko, Allah fa baya yafiya akan laifin wani akan wani. In ka zalunci wani, koda da magana ne, Allah Ubangiji madaukakin sarki zai rama masa. Kuma za ku duba ku gani wa'annan hanyoyin da yawa, kamar inda Asma'u da take magana akan harkar gona da waye da sauransu, in mun tafi wajen mutanen mu na yan karkara, zaka ji ana cewa wawayen kanawa. Ka gane? Saboda me? Yan birni ne su, ba harkar noma suke ba, za su shigo birni su zo a za su shigo ƙauyukan mu karkara, su zo su ce za su yi noma da waye. Sai kuma su kuma yan karkara ɗin nan sai su yi amfani da wannan damar su cuce su, su zalunce su. Kuma ta kai ta kawo yanzu zaka ga mutum ya to da babbar rigarsa da komai da mota, ya ji ya duba wata gona mai kyau ta shinkafa ko ta masara, sai ya ce tasa ce, saboda an san shi a area, sai ya sa yan aiki su gyara masa su yi komai.
To madalla, masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Ni ba dai gida gida nake cewa ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM, nake cewa mu huta lafiya.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za.